Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani update inda za ku ji yadda ta ƙara kasancewa tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila. Biyo bayan irin warning ɗin da ƙasar China take mata na gudun kar ta kai ma ƙasar Iran hari. Da Allah ya sa ƙasar mai taurin kai ce, ko kuma a ce shugabannin nasu masu taurin kai ne, sai suka yi kuskure da garaje na kai ma ƙasar Iran hari, wato jiya kenan. Akwai harin da Iran ta kai da ake ta cewa wanda ya girgiza duniya, na cewar ta farmaki jirgin ƙasar Amurka ta babbake shi. So abin da ba a fito fili an faɗi gaskiya a kai ba shine ƙasar Amerika ce ta fara tsokano ƙasar Iran ashe. Sai aka ɓoye wannan labarin duba da cewa yawanci gidan jaridun Amurka ne ba sa so su faɗi laifinta. Alhamdulillah, shine dalilin da ya sa su ma Iran suka ɗauki mataki na ramuwar gayya akan haka. Ku biyo mu cikin update ɗin domin jin kasancewar yadda ta faru. Sai kuma wani ƙarin hari da kuma aka tashi da shi wanda ƙasar Iran still ta ƙara kai ma ƙasar Amerika. Wanda mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun ji daɗin haka. Abin da kuma muke ta fata kenan, Allah ya ƙara ba ma ƙasar Iran a nasara a kai. Za ku ƙara jin yadda ƙasar Iran har wa yau dai take ƙara gargaɗar ƙasar a Gabas ta Tsakiya na Larabawa kenan, wato maƙotansu, domin su guji ba da damar kai musu hari da ake yi ta sararin samaniyansu, walau taimako da duk wani nau'in abin da zai taimaka ma ƙasar Isra'ila ko Amurka. Wannan ya biyo bayan harin da aka kai jiya, inda suka ce wannan gargaɗi ne suka musu mai ƙarfi domin kiyayewa, inda har suna so su zauna lafiya. Idan ba haka ba kuma za su haɗu da fushinsu. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan a taƙaice kenan. A biyo mu domin jin yadda ta kasance. Fatan za a yi sauraro lafiya, a cigaba da mana subscribe da kuma like da sharing na Rasulu Update.
To alhamdulillah jama'a, aiki ya riga ya dawo sabo. A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta fara tarwatsa barin barin ɗin ƙasar America, ko kuma ce sansanin sojojin ƙasar America da ke Qatar da kuma Dubai a yanzu haka. A daidai lokacin da ƙasar America take jibga makamanta da kuma jiragen yakinta da kuma iya defense, iya defense, iya abubuwan kariya a yau ɗin nan. Maganar da nake yi muku a yanzu yanzu nan cikin daren nan, makamai sun fara sauka a bangarori da dama na ƙasar Dubai da kuma Qatar da kuma Kuwait a yanzu yanzu nan, daidai lokacin da suka shammace ta, ko kuma in ce ta shammace su, sai da ta fara rabuwa da su, suka dinga siyan manya-manyan makamai da kuma sansanonin da kuma gyara
To jama'a, da ɗumi-ɗuminta, ƙasar China ta yi kakkausan martani ma duniya, ko in ce ma ƙasar Amurka, dan ƙasar Amurka ce matsala. Ta ce duk duniya ba wata ƙasa da ta isa ta hana ta shiga da fice da man fetur ɗinta. Yanzu haka ƙasar China ta tada jirage sama da 30 da wani abu. Za su zo ƙasar Iran, za su ɗibi mai, za su ɗibi ɗanyen mai su fitan mata da shi a kai mata har ƙasarta. Tare da mahaukatan rundunar sojojin sama da na ƙasa da sojojin ruwa. Kai jama'a, China ta ce ita ba duk duniya ba wata ƙasa da za ta zaɓa mata wanda za ta yi kasuwanci da shi. Duk duniya ba wata ƙasar da za ta zaɓa mata wa'inda za ta yi kasuwanci da su. Za ta zaɓi ƙasashen da ta ga ya dace ta yi kasuwanci da su ne, su ne za ta zaɓa ta yi kasuwanci da su. Kun san ƙasar Amurka fa ta rikice. Ta rikice sosai. Trump yanzu haka yana China hauka a social media. Yana maganan tsarukan. Kun san jiya ƙasar Iran ta fitar da sharuɗan abubuwan da take so. Ta fitar da abubuwan tsarin abubuwan da take so idan har ana so a yi zaman sulhu da ita. Ta fitar da guda 14 a tsare-tsaren da take so a bi kafin a yi zaman sulhu da ita. Ƙasar Amurka ta ce to za ta duba, ma'ana Donald Trump ya ce zai duba. Idan ya duba, yana nan ma yana kan duba su, idan ya gama duba su zai zo yi magana da ƙasar Iran. Amma kar ƙasar Iran ta yi wani abin da bai dace ba, wai zai kai mata hari idan har ƙasar Iran ta yi wani abin da bai dace ba. Abin da duk duniya ta san kuma Trump ƙarya yake. Ƙarya yake yi. Ba zai taɓa iya kai wa ƙasar Iran hari ba kuma again. Wallahi yanzu duk abin da za ku gaya wa Trump, ba zai kai wa ƙasar Iran hari ba. Yanzu ma yana buƙatar yadda za a yi ya sha a matsalolin da yake fuskanta na rasa kujerarsa a ƙasar Amurka kenan. Yana dab da rasa kujerarsa a ƙasar Amurka. So yanzu duk wani abu da za a gaya wa Donald Trump, ba wani abu, ba wasu kalamai da za a ruɗa shi ya je kai wa ƙasar Iran hari. Tun da har ya karɓi ƙudurin ƙasar Iran, ƙudurinta guda 14, ya ce yana nan yana kan duba su. Ai ku kun san jiki ya yi sanyi.
Wallahi jikin maza sun yi sanyi, babu wata mafita yanzu. Wannan shine nasarar da muke roƙo kuma mun samu, kuma Iran tana kan nasara. Insha Allah mu za mu yi nasarar wannan yakin har gaban abada. In dai wayannan mugayen bakaken munafukan ne tare da Amurka, ba za su taɓa nasara ba. In dai wayannan su Saudi Arabia ne da sauransu. Kuma a tsarin da ƙasar Iran ta bayar ba yana daga cikin ku dai bari. Wallahi ƙasar Iran shirye-shiryen da take yi ko sai ya zama na Middle East. Kaga abin da ya shafi ɓangaren soja, ƙasar Amurka ba za ta, Iran ba za ta ƙara bari ƙasar Amurka ta gina military base ɗinta ba again. Zai zama cewa mai ƙarfin faɗa a ji a Middle East ƙasar Iran ce. Su wayannan da suka shekaru suna ba ƙasar Amurka kuɗi zai zama na banza, kuɗi mara amfani, ba su yi musu abin da suke so ba. Wannan shine abin da muke magana, ƙasa ta tashi ta tsaya wa kanta. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara nuna mana baƙaƙen munafukan musulman nan abu ta kansu. Allah ya samu dace. Iran ta saka Donald Trump cikin wani mummunan haɗari, mummunan tarko. Ku biyo ni zan muku bayanin labaran da wannan gidan jaridan ya kawo na ƙasar Burtaniya, a inda suka ce Iran has trapped Donald Trump. Trap ɗin da ta sa Donald Trump shine, Donald Trump kafin ya hau zaɓe ya yi kamfen ne akan abubuwa ɗaya zuwa biyar. Zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, zai kawo sauƙin abinci a Amurka, man fetur zai sauƙi, gas, everything. Ya lissafa abubuwa da yawa wanda da su ya yi kamfen. Hawansa man fetur ya ninku, ya ƙara ninkuwa sama da so biyar, abinci ya ninku sama da so uku, takin zamani, kayan masarufi. Ga zaɓe yana ƙaratowa, gashi ana sa shi yaƙin dole. Wannan tashin hankali da ƙasar Iran ta sa Donald Trump, kuma yana da tabbacin cewa in ya shiga yaƙin nan, ko da ya koma yaƙin nan, babu nasara. A inda jami'an tsaronsa suka fito suka yi bayanin cewa ai a yaƙin da aka yi ba a yi wata asara ba, iya ta dala biliyan 25 aka yi. Nan take CNN ta zo ta karyata wannan bayanin, ta ce ƙasar Amurka ta yi asarar kuɗaɗen da ba za su misaltu ba a wannan lokacin. A iya military base ɗinta da yake Middle East, tana da military base sama da 25. Ƙasar Iran ta lalata guda 15, ta yi condemning nasu. Guda 10 da suka rage ta lalata kaso 70 nasu, wanda idan ana son a gyara wannan military base ɗin yanzu sai an kashe dala biliyan 40 da wani abu. Bayan wannan, jiragen sama na yaƙi, ƙasar Iran ta janyo wa Amurka asarar dala biliyan 25 a jirage kawai, banda tsadar rayuwa, banda dalar Amurka da take rushewa, banda kuɗin shiga da suka daina shigowa. Ga ƙasar Iran ta ce ba za a ƙara amfani da dalar Amurka a Strait of Hormuz ba, dole za a amfani da kuɗin China. Wannan asaran ta fi ta dala tiriliyoyin kuɗi. Shine suka fito suna ƙaryar dala biliyan 25. Suna yi ne domin su ci zaɓe, amma kuma ba za su ci zaɓe ba, saboda duk abin da suka yi kamfen a kan shi sun yi failing, kamar dai irin gwamnatinmu. Allah ya sa mu dace.
Iran ta sake ɗora 'yan leƙen asiri uku kan igiyar ajali. Kafafen yaɗa labarai na gwamnatin ƙasar Iran sun bayyana cewa an kashe wasu maza uku a birnin Mashhad a safiyar yau Litinin. Ta fa kana zaman zamanka akan abin da bai taka kara ya karya ba, arzikin da zaka cinye shi a duniya, ka je ka ɓallo wa kanka silar mutuwa baya aiken bari ya gana daɗe. Waɗanda aka kashe ɗin fa ana zargin su ne akan leƙen asiri da kuma wasu shirye-shirye da suke yi wa ƙasar ta Isra'il. Maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah. Abin da Tehran take zargi, an bayyana Mahadi Rasuli da kuma da Muhammad Rezmiri. Kin ji wani irin suna. A matsayin 'yan leƙen asirin Mossad, ana zargin su ne fa da hannu a kisan wani jami'in tsaro da aka kashe shi a watan Januwarin nan na 2026. A inda mahukunta suka ce wannan lamarin wani ɓangare ne na yunƙurin yin juyin mulki a Iran ɗin.
Wannan yaƙin ya canja yadda ake yaƙi gaba ɗaya a duniya, wato ya canja modern warfare. A da baya ƙasashe ƙananu ko tunanin su yaƙi babbar ƙasa ba su taɓa yi ba, amma yanzu wannan yaƙin na Iran ya riga ya canja duniya, kuma ba za ta taɓa komawa yadda take ba. To ya aka yi wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila ya canja duniya? Za a iya cewa yaƙin Ukraine da Rasha ya taimaki ƙasar Iran mutuƙa, domin ko wannan yaƙin shine ya bawa Iran damar gwada makamanta waɗanda take samarwa a cikin kuɗi ƙalilan. Farkon yaƙin Ukraine da Rasha, kowace ƙasa idan ta kai hari da missile tana kashe akalla daga dala miliyan 1 ne zuwa dala miliyan 4 duk guda ɗaya, duk hari guda ɗaya idan ta kai. Amma daga fara wannan yaƙi sai ƙasar Iran ta gabatarwa da ƙasar Rasha wannan makami na Shahed drone, wanda makamin a wannan lokaci baya huce daga dala 10,000 zuwa dala 30,000 a yadda Iran take iya samar da shi. Fara gwada wannan makami da ƙasar Rasha ta yi, ta ga irin barnar da yake yi da kuma irin muhimmancinsa, sai ta yi odarsa mai tsananin yawa daga ƙasar Iran, a yayin da suka ringa exchanging ɗin bayanan sirri na yadda yaƙi yake tafiya. Ƙasar Iran ta ringa ba da rocket-rocket ɗinta ƙananu da manya domin a gwada su a wannan yaƙi na tsakanin Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Sannan ƙasar Rasha ta taimaka wa ƙasar Iran sabbin hanyoyi da technology zuwa ƙasar Iran, wato suna yin ban gishiri in baka manda. Tana ƙoƙarin bawa Iran makaman da Ukraine ta yi amfani da su, waɗanda ƙirƙirar ƙasashen nata ne da kuma ƙasar Amurka, yayin da ita kuma ƙasar Iran tana bawa Rasha nata technology mai sauƙi da arha. To kun ji inda ainihin Iran ta samu ta canza yadda ake yin yaƙi na duniya gaba ɗaya. Waɗannan abubuwa da Iran ta samu ba ƙaramin taimakon ta suka yi ba wajen yin wannan yaƙi nata tsakaninta da Isra'ila da Amurka. Daga fara wannan yaƙi tsakaninta da Amurka da Isra'ila, wato yaƙin ya buɗe idanun duniya cewa za a iya yin yaƙi a cikin kuɗi ƙalilan, kuma za a iya holding ɗin wuyan super power, wato za a iya makure super power ta rasa yadda za ta yi. An samu ɓullar wani kamfani a ƙasar China wanda zai iya samar da wato hypersonic missile a kan kuɗi ƙalilan wanda bai wuce dala 100,000 ba, wanda a da baya ƙasa da dala miliyan 1. Wato a da baya idan ka ce za ka yi yaƙi da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, to sai dai ka dogara ne da siyan makaman daga sassa na duniya, kuma a cikin kuɗi wanda kai ka san ba za ka iya affording ba. Shi yasa duka ƙasashe suke miƙa wuya duk buƙatun da Amurka ta zo musu da su, kuma sauran ƙasashe irin su Faransa da har yanzu suke yin mulkin mallaka a ƙasashen Afirka. Wannan kamfani mai zaman kansa a ƙasar China zai samar da wannan rocket ne domin siyarwa a kasuwar duniya, wanda wannan abun ba ƙaramin barazana ba ce ga ƙasashen Turawa. Za su ga cewa ƙarfinsu na faɗa a ji zai ragu a duniya. Bara ne muku lissafin gwari-gwari yadda za ku fahimta. Da a ce ƙasar Iran ba ita take samar da makamanta ba, siyowa take yi, to duk makami guda ɗaya idan za ta siyo shi sai ya kama daga naira biliyan 2 zuwa biliyan 4 da yan kai, duk missile guda ɗaya kenan da ta harba. Sannan duk drone sai ya kama kusan naira miliyan 200 ko naira miliyan 150, duk drone idan ta harba kenan. To amma tun da kanta take samar da waɗannan makamai kuma masu sauƙi, shi yasa take iya yin wannan yaƙi. Yanzu tana iya samar da shi missile kenan akan dala Amurka 60,000, wanda bai gaza naira miliyan 84 ko naira miliyan 80 da ɗan wani abu ba. Shi kuma drone da ƙasar Iran take harbawa baya wuce dala 20,000 zuwa 30,000, wato baya wuce naira miliyan 28 ko naira miliyan 20 da ɗan wani abu. Alhalin idan siya za ta yi sai ya kai kamar irin miliyan 60 ko na naira miliyan 70. Sannan idan Iran ta harba drone guda ɗaya ko missile ta harbo na dala 60,000, Amurka ba za ta iya kakkaɓo wannan missile ko drone da ta harba ba sai ta kashe akalla dala miliyan 3 ko dala miliyan 4. Wato asarar da ƙasar Amurka da Isra'ila da ƙasashen Larabawa suke tafkawa ga duk harba drone ɗaya ko missile ɗaya da Iran ta yi ba ta wasa ba ce ba. Ka fahimta dalla-dalla shine idan Iran ta harba missile na naira miliyan 80 ko miliyan 84, sai Amurka ta harba makamin naira biliyan 4 ko biliyan 5, sannan za ta iya harbo wannan makamin da ƙasar Iran ta harba. To waɗannan dalilai suna daga cikin damammakin da suka canja yadda ake yaƙi a duniya. Kuma kowace ƙasa da kuka sani yanzu za ta yi ƙoƙari ta ga a ɓoye tana samar da irin waɗannan makamai cikin sauƙi.